Sannan Annabi Suleiman na zaune, sai ga wani bawan Allah ya ce, Annabi Suleiman, na zo wurin ka. Ya ce, to, na zo ne ka yi haƙuri, yadda kake jin maganan dabbobi, ka yi haƙuri, ni ma in ji maganan dabba haka ne. Shi Annabi Suleiman sai ya ce mai, wane, wannan lamarin ya fi ƙarfinka, ka ji maganan dabba. Ce, ka yi haƙuri, ka tsaya daidai inda Allah ya ajiye ka. Ce, ni dai a dai duba ne, a duba a taimaka mini, ni dai in ji maganar dabba, in na ji maganar su wallahi buƙata na ya biya. Annabi Suleiman ya ce, wane, tsaya daidai inda Allah ya ajiye ka. Ya ce a'a. Da ya matsa ya matsa, shi Suleiman ya ce, to naji, cikin dabbobi wani dabba ne kake son ka ji maganar? Sai ya ce maganar kyanwa, Musa. Sai ya ce, maganar Musa kake son ka ji? Wai eh. Shi ya ce zo nan, ya kama kunnin ya hura, sai ce tafi. To wannan mutumin ashe unguwansu akwai Musa. Rannan yana zaune, she ga wani musan da ke gidansu, yana da Musa gidan, she wani musan da ke unguwa she ya zo, she Musa biyu suka haɗu, yana zaune yana kallon su, ya ce duk tsayen da za ku yau sai na ji. She shi wannan bakon musan da ya zo, shi wannan bakon Musa da zuwansa, she ya ce ma wannan na gidan, wallahi yunwa nake ji. Ya ce gidanku ba abinci? Shi wannan mutumin na ji. Sai ce eh, wallahi ba abinci. Ce ka na san na zo wurinka na samu abinci, yunwa nake ji. Ce kaka damu. Ya ce in Allah ya kai mana rai gobe, akwai rago na gidan, babban rago za a yanka, eh, zai mutu, kaga in ya mutu watan naman dole mun samu abin da za mu ci, sai sa kai haƙuri gobe. Sai ce to ya ji. Shi wannan mutumin ya ji abin da suka faɗi da wancan wancan, ce o watan rago na zai mutu, in ya so ku ci. Shi ya kama ragon, shi ya kai kasuwa ya sayar, ya koma ya zamansa. Ganin Allah ya waye, sai ga wannan Musa ya zo, sai ce akarmakallahu, ya bato rago na jiya? Sai ce ai mai gida ya kama rago ya kashe. Ya ce ba abinci. Kaka damu, akwai kaza, gobe za ta mutu, in kazan ta mutu gobe mun samu abinci. To ba laifi. She wannan kuma yanzu she ya ce o jiya da rago, yau kaza. Sai ya kama kazan sai je sayar. Bana Allah ya waye, sai gashi ya zo ba kazan. Ce wallahi ya je ya sayar da ita, kawo abincin ta'aziyya.
Subhanallah.
Kai, mutanen da su da kun yarda da ko fahimci karatun nan.
Da ƙwarai.
Sai ce kaka damu, kaka damu, gobe mai gidan zai mutu. To in ya mutu an kawo abincin ta'aziyya, masu tasun ta kawo abinci. Kaga wurin sai mutum ya ce haka nan ne, haka nan ne, sai ya wuce. Shi wannan sai ji an ce gobe zai mutu, malam sai ya taso da gudu shawara Annabi Sulaimana, ya ce lafiya? Ya ce wallahi ka taimake ni. Me ya faru? Ce wallahi ka taimake ni, wallahi sun ce bai gobe zan mutu. Annabi Suleiman ya ce ba batun ka mutu goben bane, kaga ranar farko ragon da ka sayar nan, ya ce Allah ya kawo ragon don ya tare maka wani abu, sai ka je ka sayar. Kazan ma saboda ya tare maka wani abu sai ka sayar. Ya ce amma kaga gobe labudda gobe ka mutu, ba hanyar da zaka bi, gobe ka mutu. Dubai ya zauna yayi kuka, yayi ta kuka. Annabi Sulaiman ya ce i kukan ka ka kare, gobe ka mutu, kuma an kawo abincin ta'aziyya, kuma sun ci abincin ta'aziyyanka. Garin Allah na wayewa ya mutu, an ka kawo abincin ta'aziyya, wai ce zo, ai na gaya maka zai mutu, mun ci abincin ta'aziyya. Isa jama'a, kowa ya tsaya daidai inda Allah ya ajiye shi. Duk inda Allah ya ajiye ka, ka tsaya wurin. Bari neman wucewa, kana neman karambani, sai ka je ka jawo ma kanka bala'i. Kaza garin tone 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 ta tono wuka, an ka kuma yanke mata wuya da shi. To Allah taimake mu. Mutanen Doso, wannan shine wa'azi na rabon kwana da Doso, inda yawancin rai da lafiya sabon shekara za mu haɗu. In kuma wannan shine ƙarshe, Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Akwai wani bawan Allah da ake ce mai a Sheikh Ibrahim Abubakar.
Kowa ya zauna sai mai addu'a. Ko wani bawan Allah ya ce mai Alhaji Abubakar, Alhaji Abubakar Ibrahim Abubakar da kuka san shi mai koko. Ni ban cewa buzu ba, kurfai to wai buzu ne, amma wani ya fi ƙarfin buzaye. To jama'a, wannan bawan Allah yana bukatan addu'a.